Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Ta yarda wani ya dafa masa abinci ya bashi ya ci, ciki har da mutanen cikin gidan da sauransu. Sannan ta sanar sarkin rawani zai zo da tufafinsa a masa rawani, ita kuma za ta kawo masa abincinsa. A haka dai suka yi sallama da Hajiyar ma ta rarrashe shi ya je ya yi kwanciyarsa. Kwanciyarsa domin a wannan lokacin da ake ta kai kawo ɗin nan shi barcinsa ma yake yi a ɗakinsa, gashi har ƙarfe 9 na neman yi. Da kula sosai ma ta ce, ku yi haƙuri, jiya na kwana ɗakin can ban tsaya mun daidaita ba. Na yi ta jira ko wata za ta shigo har bacci ya ɗauke ni. Yaya kuke gani za a tsara jinyar tasa ne, Hajiya? Hajiya ta ɗago dubanta tana kallon ma, ita abin ya fi bata mamaki da ita kamar bata taɓa haihuwa ba. Taras da ita ga shegen gayu, ko da yake abin nata ko da ba wanka ta ɗauka ba sutura na yi mata kyau sosai. Komai kushenka ba za ka taɓa kushe wannan ba. Kanta ta ɗauke ta ce, ai kawai ki yi jinyar, idan kuwa da maman su Khalifa za ku raba ba damuwa. Dan ni ba lafiya gare ni ba ni ma. Maman Khalifa ta juya tana yi wa Hajiya kallon lallai ma. Ta ɗauke kai tana taɓe baki don wallahi ita ba za ta furta musu ko da a ba a wannan shirman. Jinyar sa a'a, ita matar so ta je ta yin jinyar tata mana. Ganin haka ya sa ma yin ɗan murmushi ta miƙe ta nufi cikin, bata kuma furta musu komai ba. Su dukan sun yi mamakin yadda bata ba su haƙurin a raba jinyar honorable ɗin ba, sai kuma suka watsar dan sun san dama abin da take so kenan. Maman Khalifa ce kawai ta ƙudiri a ranta ba za ta bar mata mijin ba, za ta hana ta zaman lafiya da kai kawo, tana watsa musu hannu da baza musu kamshi kamar ita kaɗai ce matar Bello ba. Ma ta nufi wajen Dina ta ja ta tsaya da mamakin 'yan matan da ke tsaye, kowace ta sha kwalliya, su ukun nan tamkar waɗanda suka zo gidan biki, kamar ba gidan rasuwa suka zo ba. Amsa gaisuwar da suke rigirgen yi mata ta yi a jimilce, ta ɗauke dubanta ta ɗora saman Rauda. A tasace ta ce, taho nan bebin mama. Rauda kunya ta ji ta kama ta, sai kuma wani abu da ya saka ta ɗaga ƙafafuwanta ta ƙarasa dab da ita ta nemi dukawa don gaisar da ita, wani abu mai kama da shauƙi da jin wani iri kamar idan wani mai daraja a duniyar ka ya nuna maka kulawar. A nutse mata tare ta da ta ɗago ta tana murmushin tsokanar da Salima ke yi wa Rauda ɗin. Dan Salima cewa ta iye kin ga mamanki kin saku. Ma irin taki ba ta fira sai dai da ke ko amma dai ko? Ma ta sakar masa murmushi za ta ba su amsa, kunnayensa gaba ɗaya suka ji ana sallama da rakaɗi da sanarwa Hajiya ke tafi. Har ga Allah sai da gaban ma ya faɗi, da sauri ta ware mayafin Rauda da ta ɗan ranka yashi gefe can gefe saman kanta, ta yada mata shi sosai a saman kanta har ya rufe gashin kan nata sosai, sannan ta masa alamar tana zuwa. Ta kamo hanya za ta tafi falon, ta ja ta tsaya saboda ganin kujerar Hajiya na nufo ta wajen tebul ɗin, tana bin kowa da kallo. Bayan ta kuwa tamkar jela matan ba ne, kowace yanayinta na nuni da kamewa da kula don kar su aikata wani laifin. Ja ta yi ta tsaya ta shiga bin kowa da kallo. A lokacin ne Salima ta kamo hannun Rauda suka fito sosai suka duka suna gaishe ta da Hajiya wacce ke bin kowa da kallo ciki har da Rauda. Hajiya bata amsa ba, tana kallon kowa ne ɗaya bayan ɗaya, sannan ta buɗi baki ta ce, waɗannan fa ban san su ba. Da wannan Hajiya mahaifiyar Salima ce ta ce, bakin Andiya ne. Andiya? Hajiya babba ta maimaita tana kallonta da mamaki. Ba komai yasa ta ji mamaki ba sai ganin Hajiya na faɗin sunan uwar Malik haka kai tsayen nan, ba maganar kishiyarta ko abokiyar gabarta. Ko da cikinta ta haifa an zo wajen da za ta ɗan daidaita wasu abubuwan, ita bata ce su shirya ko su yi wa mahaifiyar Yusuf biyayya ba, no. Abin da take so ɗaya ne jal, a kiyaye girman sarautar ƙasarta, don akan wannan tana iya ɓatawa da kowa a duniyar nan. Mace ta buɗi baki a nutse ta ce, eh, baƙina ne su ukun nan, ‘'ya'yan ‘yan uwana ne, ita kuma wannan ‘yata ce da nake riƙo. Ya saka Hajiya babba har sauran zubawa ma ido, ciki har da Rauda wacce ta sake jin wani iri akan ma har ta ji wani abu ya tsirga mata a zuciya mai kama da rauni Da jin ƙarfi irin na soyayya na son saukar mata a zuciya. Abin da ke bakin Hajiya ta haɗiye bata yi ba a gaban mutanen, sai dai ɗayan bata haɗiye ba. Da kula sosai da kamewa ta ce, "Ba damuwa, amma waɗannan su ringa rufe jikinsu sosai kuma su kiyaye kwaramniya idan Malik na nan kafin a ware ɓangarensa daga naku." Tana gama faɗa ta juya da kujerar tana danna ta ci gaba da faɗin, "A irin wannan lokacin ko me kuke yi daga ku har 'ya'yanku ya kamata ku bar shi ku yi jiran fitowarsa. Idan ya fito gaisawar da shi kaɗai za ku yi, don ba lokacin ya haɗu da wani abin ɓacin rai ba ne daga gare ku. In ya tafi sai ku yi kai kawonku kafin a gama ware masa nasa ɓangaren." Tana tafe a hankali ne da keken suna biye da ita. Hajiya na amsawa da insha Allah, ma ta yi shiru da anta amarya. Sai da suka nufo shashensa shi da mahaifinsa, Hajiya babba ta yi shiru ta dakata ta musu alamun a buɗe mata wajen ba. Buɗe mata Hajiya ƙarama ta yi suka shiga, ta ƙarasa wajen da baki kwance. Ido ta zuba masa, zuciyarta na neman tsinkewa. Da ƙyar ta danne abin da yake zuciyarta akan ɗanta. Ta yi masa addu'a sosai ta juya da keken suka fito don ba za ta tambaye su jikin ba. Domin dukkan abin da yake ciki ta sani a wajen likitansa da ma. Da suka ƙaraso ƙofar ɗakin Yusuf, dakatawa ta yi ta dubi ma ta ce, "Ki shiga ki tashe shi, don na san yana barci, don Allah ki masa a hankali, kar ki ɓata masa rai, ki rarrashe shi ya yarda ya yi wanka sai mu shigo da sarkin naɗi a shirya shi." Ma ta gyaɗa kai a ranta tana ayyana Hajiya da Yusuf kenan. Har za ta shiga Hajiya ta sake jaddada mata ta bi shi a hankali, hakan ya sake riƙe wuyan matan ba. Can dama sun san soyayyar da Hajiya ke yi wa Yusuf daban ce da sauran duk wani jikanta, kuma sun sani sarai duk zafin Hajiya tana shayin Yusuf. Gashi yanzu ya zo wajen da duk iya shegen da ya shuka ba za a zage shi ba ko a ɗaga masa murya, uwa uba a masa kallon banza. Ya Allah, su kam haka za su zo a banza su koma a banza kenan, suna ji suna kallo. Yau matar da Hajiya ta fi tsana cikin ahali ce take yi wa magana da sanyin murya, lallai akwai aiki ja a gabansu. Mana shiga da sallama ta same shi kwance saman gadonsa ya lulluɓa da bargo. AC kuwa ya ƙure sanyinsa sai barci yake yi kamar ba shi da aiki a gabansa. Dakatawa ta yi daga nesa ta maimaita sallamar ta kamar sau biyu. Ya yi shiru da nauyin sauke numfashi zuwa saukewa alamun ya farka amma ya ƙi tashi. Mata ce, "Ai sai ka tashi malam. Kai Yusuf, barci ka sami kenan? To tashi, kakarka na ƙofa tsaye gaba ɗayanmu ta tuso mu gaba. Ka san ba za mu zauna ba sai ta ga ka fito ko?" Idanuwa ya buɗe da suka masa nauyi yana tunanin me kuma tsohuwar nan ke nema da shi. Mata ce, "Ba za ka tashi ba ne?" Kin motsawa ya yi don yanayinsa ba abin kallon mahaifiya ba ne. Hasali ma sai ya sake lulluɓa da bargon nan sosai, muryarsa na amo irin na ingarmar namiji. Sannan ya shaƙe na mai barci ya furta, "Ma zan tashi ina zuwa, to amma me zan mata ita waccan ɗin?" Ma ta yi murmushi, lallai Yusuf yana neman fitina. Ta juya don ta bashi fili ta ce, "Uwar tawa ce waccan ɗin? Za ka faɗa ne Yusuf, ka tashi ka yi wanka za a shigo a kimtsa ka ne. Saura na ji wata gardama Allah ma kuwa in ɗanɗalli bakinka." Shiru ya yi idanuwansa da launin ja na abin barci da guguwar da yake farkawa da ita a kullum na Allah. Sai da ya jima ta rufe ƙofa ya sauke ajiyar zuciya ya sauko daga gadon yana jin takaicin Hajiya don ita ce abu gwarawa ba kowa ba. Wankan ya shige, wankan da ya ɗauki lokaci a ciki sosai domin sai da ya gama dukkan wasu uzurinsa sannan ya fito jikinsa da ɗigo-ɗigon ruwa, ya ɗaura tawul ɗaya a ƙugunsa yana riƙe da ƙarami yana ɗan goge ruwan kansa, ya ƙarasa wajen ƙofar ya buɗe ya leƙa kansa. Yana leƙawa ya gama idanuwansa suka sauka a kansu su huɗu. Hajiya a saman kekenta, matan ba a tsaitsaye, babu wata ta isa ta koma ko a zauna. Ɗan ƙura musu ido yayi ganin du sun sada kai banda ma da ta kawar da kanta gefe. Sai Hajiya wacce take kallon ƙofar ta ce, "Barka da safiya Malik. Na taɓo sarkin naɗin ne. Ko ba yanzu ba?" Harara harara mai kama da jin haushi ya ɗan sauke mata yana ayyana tana abu kamar wacce nake da zaɓi salon na ɗan ƙiya ta haɗa ni da uwata. A bayyane kuwa sai ya juya ya bar ƙofar a buɗe ya komawarsa ciki. Ciki ya shiga ya saka abin da ya danganci gajeren wando da riga ta ciki da su sutura, sannan ya ɗauki wayarsa ya shiga amsawa.
Ishak tare da bashi damar zuwa fadar da wasu takardunsa muhimmai da suturinsa tare da littafin zanensa wanda a ciki yake zana duk wani abin da ya danganci gini. Hajiya ta yi wa ma alamun ta fara shiga, sannan ta dubi sauran ta ce, "Ku je falo kar har a gama sai na maku magana." Da wani bakin cikin haka suka bar wajen. Hajiya ta saka wayar ta ta sanarwa sarkin naɗi ya ƙaraso, sannan ta tsaya har ya shigo ya ƙaraso ɗauke da wata akwati mai shegen kyau mai ruwan marun. Gaba ta yi ya bi ta har suka shiga falon Yusuf da sallama a bakin su su duka. Suna shigowa sarkin naɗi ya duka har ƙasa, kansa a ƙasa ya shiga miƙa wa Yusuf gaisuwa. Dan a tsaye yake da tawul babba a ƙugunsa da riga fara yana ta faman danna waya yana barin saƙon message wa tarin mutanen da suke da daraja sosai a idanuwansa har suke da roƙon son ganinsa da yi masa fatan alkhairi. Ido ya ɗan zuba wa sarkin naɗi sai kuma ya girgiza kai kawai ya danna kira ya amsa wa Ishak, sannan ya katse ya juyo yana kallon Hajiya wacce ke masa murmushi tana kallon sa dan so take yi su yi zaman lafiya, ba ta so ba ta zo da rigima ba. Kai ya ɗauke yana sakar mata harara ƙasa-ƙasa, hakan ya sa ma zaro masa ido da idanuwanta ta masa alamun ya gaisar da Hajiya. Hakan ya sa ya ƙarasa yana miƙo mata hannu ya ce, "Sannu Hajiya." Murmushi Hajiya ta sauke ta kama hannunsa tana kallonsa ta ce, "Malik, ka ce za ka kai ni asibiti baka kai ni ba, kuma madara ta kai gangara. Sannan ka ga gadon nan ashe ya min tsayi sosai. Ba na son sani dai a min marar tsayi." Duka maganar nan ta yi su lokaci guda don burinta ta ga ya sake sakewa. Ta san duk rikicin da za su yi, da zarar ta yi irin hakan yakan sabko har ya rarrashe ta. Ƙafarta ya zuba a ido, a hankali ya saka hannunsa ya ɗan buɗe zanin wajen ciwon ya saka hannunsa yana kallo, ya ɗago muryarsa can ciki ya ce, "Ciwo take miki ne?" Hajiya ta ɗan gyaɗa kai, hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya ciki ciki ya ce, "To ki yi haƙuri, ai haka karaya take, an kusa kunce ta kin ji?" A ranta daɗi take ji ta yi sharar fage don yin dogon fira da shi. A bayyane kuma ta amsa shi, sannan ta sanar masa sarkin naɗi ne ga nan ya zo don su fara lesson na naɗi, sannan ya masa naɗin yau ya tafi. Duban sarkin naɗin ya yi ya miƙa masa hannu da nufin su gaisa, sai ya ga ya sake dukawa yana neman fasa masa kunne da kirari. Gaban goshinsa ya dafe ya je bayan kujerarta ya shiga turawa har kusan gadonsa, sannan ya miƙar da abin kujerar ya miƙar mata da ƙafafuwanta ya zauna bakin bed yana ganin yadda mamansa ke nutse ba ta da sakewa sosai idan Hajiya na waje. Ya maida dubansa wajen Hajiyar ya ce, "Hala kullum sai na je na wunin nan a fada tun safe sai dare." Hajiya ta girgiza kai tana kallonsa ta ce, "A'a, ai yanzu zaka samu hutu fiye da kullum. Zaka fita fada ne idan kai ra'ayi ko in kana son wanzar da shari'a kai da kanka. Fitar ka fada ba kullum ba ne, in ba babban abu da ya zamo dole kai ne zaka tsawatar ba abin. Ko ƙarshen wata lokacin albashi da dai sauransu, kana da hutu sosai fa. Shine na ce wani ɓangare kake so a gyara maka muhallin zamanka da iyalinka idan Allah ya nuna mana." Bai ce mata komai yanzu kai tsaye ba. Miƙewa ya yi amshi tufafin da ma ta fitar masa ya shige ciki. Bayan ya shige ɗin Hajiya ta kalli ma don a lokacin da aka ba da tufafin sarkin naɗi fita ya yi. Daga bakin ƙofar ɗakin ya dakata, Hajiya ta ce, "Wannan yarinyar tun yaushe kike riƙonta? Ina iyayenta suke ne?" Mata dubi Hajiya sai ta sada kai a tausashe ba da wani rawar murya ba ta ce, "Marainiya ce, iyayenta sun rasu. Ta ɗan kwana biyu a hannuna." Hajiya ta kalle ta da mamaki ta ce, "Shine ba a taɓa sanar min maganar ba? Dan ban isa ba? Bayan wannan ki sani a yanzu lokaci ne da zaki tashin ma kanki ki kuma san ciwon kanki. Dan ni tunda nake ban taɓa ganin ƴan uwanki sun raɓe ki ba. Yau shine har da barin ƴaƴansu suna yawo da wata irin shiga a falo. Ki san abin da kike ciki. Dan a yanzu babu wanda ba zai raɓe ki ba saboda ɗaukakan nan." Mata yi murmushi bata ce komai ba, a ranta kuwa ainawa take yi, "Hajiya, ni ai ba mahaukaciya bace, kuma ina ganin zuwa yanzu idan ban biya wa wani karatun mecece duniya ba, da wahala wani ya biya min. Allah ya dai shi kyauta kawai." Shi da kansa da ya saka wannan tufafi ya jima yana kallon madubi kafin ya ɗauke kansa ya sake ɗaukan turarensa mai tsadar gaske ya bi jikinsa sosai da shi, sannan ya juya ya fito da hular hannunsa da kuma mataji don sumar kansa.
Bai taje ta ba da ya fito a wanka. Tattausar murya Hajiya ta sanarwa mai naɗin ya shigo, ya buɗe kwamfuta hannunsa ya rinƙa hasko masa kalolin naɗi har sai da aka tsaya kan wanda ya ji ransa ya tabbas ya masa, ya ba da damar a yi masa shi. Cikin natsuwa yake naɗa masa yana masa bayani har ya gama, ya ɗauko madubinsa ya haska masa naɗin tun daga baya har gaba, bayan ya gyara masa rigar da takalmin da ya saka ƙafa ciki da safa. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Ma da ke kallonsa da murmushi. A sanyaye ya lumshe mata ido, wanda ke nuni da zuwa yanzu kam ya fara zubar da wasu makamin yaƙi. Dan shi da kansa da ya kalli hoton nan a madubi, abin da ya karanta ba Yusuf ɗin da ba ne zaune, wannan ɗin wani Yusuf ɗin ne wanda Allah ya yi wanzuwarsa a cikin jikinsa. Daga nan ya miƙe, Ma ta ci gaba da masa barin turare tana masa addu'a a can ƙasan zuciyarta. Shi ɗin ma yana addu'ar ne, Hajiya kuwa tata a bayyane take har ma ta gama ta ɗauki alkyabba ta ɗora masa. Ita da kanta sai da zuciyarta ta ringa tsitsinkewa, sai ma da sarkin naɗi ya kai ƙasa kansa a ƙas ya shiga zuba wani irin kirari mai tayar da tsikar jiki, har sai da Yusuf ya masa alamun ya bari hakan nan, sannan ya miƙe ya je ya buɗe ƙofar ya riƙe yana faɗin, "Takawarka lafiya sarakai, takawarka lafiya sarki, takawarka lafiya hamshaƙi, takawarka lafiya makaranci, takawarka lafiya uban talakawa. Tafiya salama, zama salama, mai jinin Bello Abubakar. Talakawa na gaishe ka, masu kuɗi na gaishe ka, sarakai sun kawo gaisuwa, kai ne mai zamani mai tafe da ƙarfin ikon Allah. Maƙiyanka fadawanka suke Malik, ku duƙa ga Malik nan." Irin yadda yake jan Malik ɗin ya hana da yawa dukar da kawunansu don zumuɗin da kunnayensu ke masu da idanuwansu na son ganin Malik ɗin a yau da ya kwana ya tashi matsayin sarki, ba naɗin ba, ba zartar hukuncin da aka masa na jiya ba, balle ƙannensa da ke falon nan da baƙin ma iyayensu sun dukar da idanuwansu ne don ba sa son ganinsa ko da wasa. Tsayuwa ya yi, idanuwansa suka shiga cikin na Salima wacce hawaye suka wanke mata fuska, jikinta har tsuma yake na shauƙi da farin ciki, haƙoranta a fili har kamar muryarta kamar ba tata ba ta furta, "Ba ba Malik." A hankali ya lumshe idanuwansa jin wani
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.